Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما علق والقادم لما سبق الناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا آل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم الجاه أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. ‘Yan uwa maza da mata, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidansa da sahabbansa, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da yau Talata, 10 ga watan Almuharram, shekarun hijira 1445, ala sahibi abdulus salatu askar taslim, wato 10 ga watan Almuharram shi ake cewa Ashura. To yau ga mu a cikin wannan rana ta Ashura. Wa ma adraka ma yawmu Ashura. Ranar Ashura ita ce ranar farko da ruwan sama ya fara ɗiga a ƙasa daga sama. Ranar da aka fara yin ruwa a duniya ita ce ranar Ashura. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci al'arshinsa mai girma. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci kursiyu. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci lauhul mahfuz. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci alƙalamul a'ala. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci taurari. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci duwatsu. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mala'ika Jibrilu alaihi salam. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabinmu Annabi Adamu alaihi salam, babanmu.
Ranan Ashura aka halicci babar Musa da Hawwa alaihassalam. Ranan Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci aljanna. Ranan Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ɗaukaka Annabi Idris zuwa sama, wa rafa'anahu makanan aliyya. Ranan Ashura aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salam. Ranan Ashura aka fanshi Annabi Ismail, wa fadainahu bi zibhin azim. Ranan Ashura, ranan Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka Annabi Isa alaihi salam zuwa sama a lokacin da Yahuda suke zaton sun kashe shi, ya ce wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilaihi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Saboda haka ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen zuban ruwan dufana. Ranar Ashura ne jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya samu wurin tsayuwa a dutsen Judi, wanda aka sani a Isfahan da ke ƙasar Iraki. Ranar Ashura Allah ta'ala ya warkar da Annabi Ayyuba daga cutarsa da take damunsa. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya fidda Annabi Yunus daga cikin cikin kifi. Sannan ranar Ashura ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa Annabi Dawud alaihi salam. Ranar Ashura ne Allah ya ba Annabi Suleiman mulki wanda yake mai girma. Ranar Ashura Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salam daga sharrin Fir'auna, ya dilmiyar da shi Fir'aunan a cikin teku. Sannan ranar Ashura ne za a yi tashin alkiyama. Kuma a ranar Ashura ne wato Abu Abdullahi as-Sayyid al-Mubarak war Rashid at-Tayyib az-Zaki al-Wafi at-tabi'u li mardatillahi sibt Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Imam al-Husayn alaihi salam sayyidu shababi ahli al-janna, kuma ɗaya daga cikin ahlul kisa'i su biyar ya samu yayi shahada. Wato wannan rana tana da girma ƙwarai da gaske. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imamul Bukhari irawaita da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya zo Madina, a lokacin Madina cike take da Yahudawa, sai igansu suna yin azumin Ashura. Sai ce, me yasa kuke azumtar wannan rana? Suka ce muna yi ne don godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kuwa a ranan ne Allah ya kuɓutar da annabinmu Annabi Musa alayhi salam a hannun Fir'auna, kuma ya dilmiyar da Fir'aunan a cikin Bahar Maliya. Shi yasa sai Annabi Musa ya azumci wannan rana don godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine mu ma muke kwaikwayensa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ce da su, fa nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ai mu ne muka fi ku kusa da Musa, muka fi dacewa da mi koyi da abin da i. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya azumce shi, kuma ya yi umarni da a azumce shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan rana kamar yadda muka faɗi rana ce wadda take da ɗumbin tarihi, take da kuma girma ƙwarai da gaske a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan duka, ranar Ashura ɗin nan wato ana yin azumi kamar yadda aka sani, kuma ana yin ziyara na malamai da waliyai da salihan bayi da sharifai. Amma duk cikin waɗanda ake ziyarta babu kamar Imamul Hussein a wannan rana ta yau alaihi salam. Saboda haka rana ce wadda ake son ziyara, rana ce wadda ake son yawan sadaka, yawan zikirori, yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu taɓa ma bismillah.
Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu Allah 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 Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah أمام توادي الودي وإلىك مالك الله فقد جئت لي تذكارا نجن الأواتك الله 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 أمام توادي الودي وإلىك مالك الله فقد جئت لي تذكارا نجن الأواتك الله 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 أمام توادي الودي وإلىك مالك الله فقد جئت لي تذكارا نجن الأواتك الله سلام على قبر الآمين المبارك الله فكنز لإياء وزور الله والك الله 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 أمام توادي الدوي وإلىك مالك الله فقد جئت لي تذكارا نجن الأواتك الله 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 سلام على القبر الآمين المبارك الله فكنز لي يا وزخر الله والك الله سلام على فقر لي ندر ومالك الله وغنيات أيتام ومام الممالك الله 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 سلام عليه من خادم متيم الله يبشر من كل هاك وائك الله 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 فإياك جسماني بسنقال إنني الله بروي لدى ذاك لا بالمبارك
الله هدرات خير الخلق هدرات سيدي الله ويا هادرة المختار مبدل المناسك الله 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 أحبك حبا تاما قلبي وقاده الله وماذا علي في امتداء جنابك
الله فآيوك لا تناوى قدرك فوق الله ومقدارك السامي الآلي فوق ذلك الله الله الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله.
فأنت حبيب الله
جل جلاله الله وأولاك ما أولاك غير مشارك الله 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 الله.
فأنت حبيب الله جل جلاله الله، وأولاك ما أولاك غير مشارك الله، سرى بك ليلا ثم أدناك جاذبا الله، وفزت بسر فاتا
خاطر سالك الله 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 الله.
خرجت من الأكوان والسر سامي الله، وفتات لا حي
أن كل وهالك الله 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 الله.
وجبت عن المكنون والغيب راكيا الله، وفت الأمر كل دار ودارك الله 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 الله
الله الله
الله. يا قيوم يا ربي هب لنا الله نصيبا من السر العزيز المبارك الله، وتجعلني دارك ديما جنابي الله، بنفسي وروحي مخلصا عند مالك الله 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 الله
الله الله الله
الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 الله.
لا إله إلا
أراني يا عبدا ساءه سوء حالي، فلم يكن يرجو غير ما دي تداركي. الله الله لا إله إلا الله الله الله
لا إله إلا
الله. يظنون بي خيرا ولا خير، إنما رأوا قدرات المحبوب ستر
جمالك،
فلا تبدأ يوم الوقوف مكسرا، وقل يا مولاي من جل مماسكي الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. فقد أمري وسفاهة كسمها، وهل من شفيع وهل من مدارك، وديات أمري في التكاسل والونا، وويلك هازن نفسي هازن بدائك. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. وصفت لمرضى الناس كل دوائي، وويلك شر النفس ما لدوائك. الله الله لا إله إلا الله
الله الله لا إله إلا
الله. فأهل إبراهيم إن جمعك، وأهل إبراهيم إن لم تدارك، على أنه من حسن ظن لربي لا يرجو منالا فوق كل سوالك.
الله الله
لا إله إلا الله
الله الله لا إله إلا
الله. فأهل إبراهيم عندما فأهل إبراهيم
هكذا، إن لم تدارك،
على أنه من حسن ظن لربي منالا فوق كل
لا يرجو سوالك. الله الله لا إله
إلا الله
الله الله لا إله إلا
الله. ويشهد للمولى العظيم امتناني
بتفويض أمر للعظيم تداركي. الله
Allah, la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa
Allah. بحب رسول الله حقا وذكري عليه صلاة الله رب الملائكة.
Allah, Allah, la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa
Allah. عليه صلاة الله في كل وآل وصحب والمقيم المناسك أمام جواد الدوي وإلى كمال
لحظة فقائد لتذكار
نجل الأواتك.
Allah, Allah, la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah,
Allah, Allah,
la ilaha illa Allah,
Allah,
la ilaha illa Allah,
Allah,
la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, illa Allah, illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah,
la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha illa Allah.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, duk waɗannan fada'ilu da aka faɗi na wannan rana ta Ashura, babu waɗanda suka samu rabo mai gwaɓi a ciki kamar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su suka kwashe dukkan falalan Ashura, domin duk girman wannan rana ta koma cikin aljihunsu. Makiya Allah da manzansa sun so su tozarta su, shi kuma Allah bai yarda ba, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kiyaye su, yana lura da su, kuma ya ba su cikakken kariya. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da dama akan sha'anin iyalan gidansa. Bazzaru da Abu Ya'la da Dabarani da Hakim sun rawaici hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna Fatimata ahsanat farjaha fa harramaha Allahu wa zurriyataha ala nar. Ku sani cewa sai da Fatimatu Zahra alaihi salam ta kiyaye mutuncinta, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya haramta ta da ita da zuriyarta daga barin shiga wuta. Sannan Hakim ya rawaici hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, khairukum khairukum li ahli min ba'adi. Mafifita a cikin ku ku al'umma na, ku ne zaɓaɓɓu a cikin girmama iyalan gidana bayana. Wato waɗanda suka fi girma a kowane zamani a cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, to su ne waɗanda suka fi girmama iyalan gidansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Ibnu Sa'ad ya rawaici hadisi daga ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ana wa ahlu baiti shajaratun fil janna wa aksanuha fid dunya faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Da ni da iyalan gidana wata itaciya ce babba a cikin aljanna wadda rassanta suka yi tsawo har suka shigo cikin duniya. Saboda haka wanda iga dama ikama hanyar komawa zuwa ga Ubangijinsa, wato ma'ana wanda ke son komawa zuwa ga Allah to ya kama ɗaya daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Zahabi ya fitar a cikin Mizanul Itidal Cewa salatu wassalam ya ce, innama masalu ahli baiti, innama masalu ahli baiti fikum ka masali safinati Nuhin. Wato ku sani cewa misalin iyalan gidana a cikinku kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne. Marrakiba naja, wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu ya tsira. Wa man takhallafa anha garika. Duk mutumin da ya ƙi hawa ya yi girman kai, to ya tabbata ya halaka. Dailami ya fidda hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mar yadda, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, gadiballahu ala man azani fi itrati. Allah ta'ala ya yi fushi a bisa duk wanda ya cuce ni a cikin iyalan gidana. Imamul Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce, urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi. Ku kula, ku lura da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin iyalan gidansa. Dailami ya fitar da hadisi daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'atun ana lahum shafi'un yawmal qiyama. Mutane guda huɗu ni da kaina zan cece su ranar alkiyama. Mutum na farko, almukrimu li zurriyati, wanda yake yawan girmama iyalan gidana. Na biyu, wal qadi lahum hawaijahum, wanda ke biya wa iyalan gidana bukatunsu. Na uku, wasa'i lahum fi umurihim, wanda yake ɗawainiya na kai kawo a cikin al'amuransu inda matsarru ilaihi, a lokacin da suke bukatuwa zuwa gare shi. Mutum na biyar shine wal muhibbu lahum bi qalbihi wa lisanihi, duk mutumin da yake son iyalan gidana tun daga zuciyarsa har harshensa, to ni zan cece shi ranar alkiyama. Sannan al-Imam Ahmad da Dabarani da Hakim sun rawaici hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, a lokacin da wata aya ta sauka a cikin Suratu Shura, aya ta 23, Allah tabaraka ta'ala ke cewa, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulallah
Sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su, ni ba na tambayar kula da akan isar da aiken Allah da na yi zuwa gare ku, sai dai ƙauna a cikin zumunci na, wannan kawai nake nema. Wato kaga ma'ana illa an tuwaddu ahla qarabati, ni ba na buƙatar ku biya ni, amma in za ku biya ni ku so iyalan gidana, su ne ma'abota zumunci na, wato wala tuzuhum, kar ku cutar da su. Annabi alaihi salatu wasalam bai ce illa mawaddatal qurba ba, kuma bai ce al mawaddata lil qurba ba, sai ce illa al mawaddata fil qurba. Ma'ana li'annahum ju'ilu makanan lil mawaddati wa maqarran laha. Annabi alaihi salatu wasalam Ya sanya iyalan gidansa su suke matsayin ƙaunarsa, su ne mahallin ƙaunarsa, in za ka so shi ka so su. Sai sahabbai suka tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Man qarabatuka haula allazina wajabat alaina mawaddatuhum? Su wane ne ma'abota zumuncin nan naka? Su wane ne waɗannan makusanta naka waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni ya wajabta mana ƙaunarsu? Buɗan bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, Aliyun wa Fatimatu wa ibnahuma. Ma'abota zumunci na su ne Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, wa Fatimatu da Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, wa ibnahuma da al-Imam al-Hasan da Imam al-Husayn. Ya Rasulullahi, mun karɓa maka kuma mu muna son ka a cikin iyalan gidanka. Imam Dabarani ya fidda hadisi cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna Allaha ja'ala zurriyata kulli nabiyyin fi sulbihi wa inna Allaha ja'ala zurriyati fi sulbi Ali ibn Abi Talib. Ku sani cewa Allah ta'ala ya saka zurriyar kowane annabi a cikin tsatsansa, amma ni Allah ta'ala ya saka zurriyata a cikin tsatsan Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Ahmad da Hakim sun rawaici hadisi daga Miswar dan Makhrama, Allah ya ƙara mar yadda, cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, Fatimatu bada'atun minni yugudibuni ma yugudibuha wa yufsiduni ma yafsuduha wa innal ansaba tanqati yawmal qiyamati ghayra nasabi wa sihri. Sai da Fatimatu Zahra tsoka ce daga tsokan naman jikina, duk abin da zai fusata ta nima yana fusata ni, duk abin da zai sa sai da Fatima ta yi fushi, to wannan abin nima zai sa ni in yi fushi, duk abin da zai sa mata walwala da annashuwa, to wannan abin nima zai sa mini annashuwa da walwala. Ku sani cewa duk wata nasaba ranar alkiyama za ta yanke ta ƙare ta tsaya, sai dai dangane na da surkuntata. Waɗannan iyalan gida na annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama, falalarsu da darajojinsu yana da girma ƙwarai, har ta kai Allah tabaraka ta'ala ya gwama falalarsu da darajojinsu da mahaifar musulunci da kuma tsatsan musulunci. Yadda ka san ba a haihuwa babu mahaifa, hakanan babu musulunci ba ƙaunar iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka rasa mahaifa, an rasa abin haihuwa. Duk sa'ad da aka rasa soyayyar iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin falalarsu, to an rasa musulunci ga baki ɗayansa. Za ka ji Annabi alaihi salatu wasallam yana gaya wa al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa, man kuntu maulahu fa Aliyyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Duk wanda ya yadda ni ubangidansa ne, to yadda Aliyu ma ubangidansa ne. Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci Aliyu. Allah ka yi gaba da duk mutumin da i gaba da Aliyu. Sannan Dabarani da Baihaqi sun fidda hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa wata rana Annabi yana kan mimbari yana huɗuba, sai aka je yana cewa, ma balu aqwamin yuzunani fi nasabi wa zawi rahimi, ala wa man aza nasabi wa zawi rahimi faqad azani.
Wa man azani faqad aza Allah. Yace wai me ya samu wasu mutane ne suke cutar da ni, suke cutata a cikin dangina da kuma ma'abota zumunci na? Ku ji, ku sani, ku faɗaka, duk mutumin da i cuce ni a cikin dangina ko ma'abota zumunci na, hakika ya cuce ni. Wanda ko ya cuce ni, hakika ya cuci Ubangiji. Ya ishe mu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Suratul Ahzab aya ta 57, yake cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lalle hakika cewa waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su, ya tsine musu albarka a cikin duniya da kuma lahira, kuma ya tanadi azaba mai wulaƙantarwa a gare su. To ‘yan uwa, za mu faɗi waɗansu daga cikin waɗanda Allah ya tsine musu albarka, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taɓar da su, wato domin sun cutar da Allah da manzansa, kuma sun cutar da muminai bayin Allah. Na farko akwai Yazidu ɗan Mu'awiya. Na biyu akwai Ubaidillahi ɗan Yazid, ko kuma Ubaidillahi ɗan Ziyadin. Na uku akwai Umar ibn Sa'ad. Na huɗu Sinanu ɗan Ibnu Anas an-Nakha'i. Na biyar akwai tsinanne la'ananne, shine Shumr ibn Ziljaushan. Na shida akwai Zur'atu ɗan Shuraiku Tamimi. Na bakwai akwai Khawli ɗan Yazidul Asbahi. Na takwas akwai Humaid ibn Muslim al-Azdi. Na tara akwai wani tsinanne shi ma ana kiransa Shabas ibn Rab'i al-Yarbu'i. Na 10 ko na tara akwai Hakim ibn Dufail. Na 10 akwai Harmalatu ɗan Kahilu. Na 11 akwai Husaini ɗan Numairu. Na 12 akwai Hauzatul Kufi. Sannan akwai Ishaq al-Hadrami. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka, ya wulaƙantar da su tun daga duniya zuwa lahira. Waɗannan mutane da aka ji mun ambaci sunayensu su ne tsinannun da suka wato kashe iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan rana mai girma, ranan Ashura, wato 10 ga watan Almuharram. Allah ya tsine musu, kuma muna roƙo ya ƙara tsine musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su. Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, da su da waɗanda suka taimake su, da kuma waɗanda suke yabansu, da waɗanda suka goya musu baya akan aikin da suka aikata, da kuma waɗanda suke jin daɗi. Kaji su ma kuka suke. Mu ma sai mu ce Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba. Mal'unin aina ma su kifu ukhizu wa qutilu taktila. A waɗannan mutane marasa albarkar duniya, marasa arzikin lahira, su ne waɗanda zuwa kashe al'imamul Hussein alaihi salam, da shi da ‘yan uwansa, wato ‘yan uwansa ta ɓangaren uba, da kuma ‘ya'yansa na cikinsa, da ‘ya'yan ɗan uwansa Imamul Hassan, da kuma ‘ya'yan wato ‘ya'yan baffansa, su ne ‘ya'yan Jafar ɗan Abi Talib, Da kuma 'ya'yan Aqilu dan Abi Talib, 'yan uwan Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka addu'a da za mu yi musu ita ce rabbana atihim dhi'ifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. A yan uwa, ya kamata mu san wane ne Imamul Hussein. Al-Imamul Hussein jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wassalam yana ƙaunarsa. Ya kamata mu karanta baituka kafin mu shiga ambatansa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah alun nabi zari'ati wa hum ilayhi wasilati. Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah alun nabi zari'ati wa hum ilayhi wasilati. Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah arju bihim ma
غدا بيد اليمين صحيفتي.
Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah alun nabi zari'ati
وهم إليه وسيلتي أرجو بهم غدا بيد اليمين صحيفتي.
Allah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allah alun nabi
زريعتي وهم إليه وسيلتي أرجو بهم غدا بيد اليمين صحيفتي.
Allah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allah la ilaha
إلا الله محمد
Rasulullah. Allah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله الله la ilaha illa Allah. Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله.
Allahu Allahu la ilaha illa Allah. Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله.
Allahu Allahu la إله إلا الله، الله الله
لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا
الله. يا آل بيت رسول الله حبكم فرد من الله في القرآن أنزله.
الله الله لا إله إلا الله، الله
الله لا إله إلا الله. يا آل بيت رسول الله حبكم فرد من الله في القرآن أنزله.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا
الله. يكفيكم من عظيم الجاه أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له.
الله
الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا
الله. يا آل بيتي رسول الله حب، الله يا آل بيتي
رسول الله حب،
الله يا آل بيتي
رسول الله حب.
الله فرد من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم الجاه أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له.
الله الله
الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. يا آل بيتي
رسول الله حبكم،
الله يا آل بيتي
رسول الله حبكم.
الله فرد من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم الجاه أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا
الله. يا هبذا روضة في الخلد نبيتة ما مثلها أبدا في الخلد من شجري.
الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا
الله. المصطفى أصلها والفرع فاطمة ثم اللقاه علي سادة البشر.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا
الله. يا هبذا روضة في الخلد نبتة ما مثلها أبدا في الخلد من شجر. المصطفى أصلها والفرع فاطمة ثم اللقاه علي سادة البشر.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا
يا الله. يا هبذا روضة في الخلد نبتة ما مثلها أبدا في الخلد من شجر. المصطفى أصلها والفرع فاطمة ثم اللقاه علي سادة البشر.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا
الله. والهاشميان سبطه لها سمر والإترة الوارق الملتف بالثمر.
الله الله
الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. والهاشميان سبطه لها ثمر والإترة الوارق الملتف بالثمر.
الله الله
الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله الله المصطفى أصلها والفرع فاطمة، ثم اللقاء علي سادة البشر، والهاشميان سبطه لك ثمر، والإترة الوارق الملتف بالثمر.
إلا الله الله
لا إله إلا الله، الله الله
لا إله إلا
الله. هذا مقال رسول الله جاء الله، هذا مقال
رسول الله جاء
الله، هذا مقال
رسول الله جاء
على الروايات في العلي من الخبر، إني بحبهم أرجو النجاة غدا والفوز في زمرة من أفضل الزمر.
الله الله
لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا
الله. هذا مقال رسول الله جاء به على الروايات في العلي من الخبر، إني بحبهم أرجو النجاة غدا والفوز في زمرة من أفضل الزمر.
الله الله
الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah alaihi salam. To yan uwa, al-Imam al-Hussein alaihi salam, babu wanda zai farin ciki akan shahadarsa sai mutumin da ya zamanto la'ananne kuma tsinanne wanda Allah ya tsine mar albarka. Abubuwan da yake faruwa na Ashura da ake yi a irin wannan rana, akwai abubuwa da dama waɗanda makiya ne suka ƙirƙira, akwai abubuwa da dama wanda shi haka yake tun a farkon tarihi. Kamar yadda muka ambato muku cewa ranar Ashura ranar aka fara yin ruwan sama a duniya, ranar aka halicci mala'ika Jibrilu, ranar Ashura ranar aka halicci Annabi Adamu alaihi salam, ranar Ashura aka halicci Sayyida Hawwa alaihi salam, ranar Ashura aka halicci aljanna, ranar Ashura aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salam, ranar Ashura aka fanshi Annabi Ismail alaihi salam, ranar Ashura Allah ta'ala ya warkar da Annabi Ayyuba daga cutarsa alaihi salam, ranar Ashura Allah ya fitar da Annabi Yunus alaihi salam daga cikin cikin kifi, ranar Ashura jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya samu tsayuwa a dutsen Judi. Saboda haka sai ya zamanto akwai waɗanda suke yin azumi kuma suke yin abubuwa na farin ciki na murna. Kwatsam sai abin da ya faru da Imam Hussein ya faru, sai waɗansu maƙiya suke juya abin, sai su riƙa yin murna da sunan farin cikin ranar halittar Annabi Adamu baban 'yan Adam, da halittar Sayyida Hauwa uwar 'yan Adam, da kuma wato kasancewar ranar aka fara yin ruwan sama da sunan wannan, amma a zuciyarsu farin cikin shahadar Imam Hussein su. Saboda haka bar kar a yi hukunci ga kowa da kowa akan wannan. Akwai mutanen da su ba su kan wannan tsarin, ba su kan wannan tsari. Saboda haka duk mutumin da ka gani mumini, in dai ba ya shahara da ƙiyayya ba, dama an san shi maƙiyi ne, sai ka ga ya yi azumi ko ya yi wani abu cikin ranar Ashura, to ka sani cewa ya yi ne don wancan hikayoyi da tarihai da aka gaya masa na cewa ranar ne aka halicci Annabi Adamu, amma ba wafatin Imam Hussein ba. Imam Hussein alaihi salam Annabi alaihi salatu wasalam ya yi bayani a game da abin da zai faru a wannan rana domin girman mu'jizarsa. Na farko dai, Imamul Hussein sunansa Abu Abdullahi. Annabi yana ƙaunarsa matuƙa, yakan rungume shi, yana tsotsan jikinsa, kuma yana shinshina shi kamar yadda masoya suke shinshina fulawa. Haka annabi kin ya ɗauke shi za ga yana shinshina jikin shi kamar yana shinshina fulawa saboda ƙaunar da yake masa. Ana kiransa as-sayyidu tahiru zakiyun nabil ibnu zahra al-batul wa jaddu zurriyyati tahirati al-mutahhara الشهيد المظلوم شقيق الحسن بن علي أسد الله الغالب الإمام علي بن أبي طالب على نبينا وعليهم الصلاة والسلام. To ‘yan uwa, a gurguje, Imam Hussein wanda ya shahada a wannan rana ta Ashura alaihi salam, an haife shi ne a Madinar Munawwara ala sakina Abdul Salatu Askar Taslim. An haife shi 5 ga watan Sha'ban al-Mu'azzam, shekara ta 4 bayan hijira. Mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa bayan an haifi ɗan uwansa Imam Hassan da kwana 50. Aka haife shi bayan shekara 2 da haihuwar ɗan uwansa. Karaji an ce Hassan da Usaini a ɗauka tare aka haife su, ba tare aka haife su. Sannan a daren da za a haife shi, Annabi alaihi salatu wasalam bai bar ɗakin sai da Fatimatu Zahra ba har sai da ta haife shi, har sai da ya ɗauke shi, ya masa iƙama a kunnen hagu, ya masa kiran sallah a kunnen dama, ya sa dabino a baki, itattauna itattauna, ijika da miyau, ya ɗauka ya sa a bakin Imamul Hussein. Bayan ya ga sai da Fatimatu Zahra cikin aminci da ƙoshin lafiya, shi ma Imamul Hussein cikin aminci da ƙoshin lafiya, sannan ya tafi. Amma tun tana naƙuda ya zo gidan ya zauna, bai tafi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da aka haifi Imamul Hussein alaihi salam, Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗora shi akan cinyarsa, sai ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka, sai da Asma'u bintu Umais sai ta ce da shi, ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Fidaka abi wa ummi, mimma buka'uka? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, uwata da ubana fansa gare ka, me yasa ka kuka a ranar farin ciki, an haifa maka jika mai albarka? Sai Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce, abin da yasa ake ga ina kuka, ala ibni haza, ina kuka ne a bisa ɗan nan nawa da aka haifa. Ya Asma'u, taktuluhul fi'atul bagiya, waɗansu 'yan tsirarun jama'a mutanen banza azzalimai, ƙungiyar azzalimai ita za ta kashe mun wannan jikan nawa. Sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya mata wannan, ya ce la'ana lahumullahu shafa'ati, kar Allah ya sa su daga cikin cetona. Ya Asma'u, la tukhbiri Fadimata bi hadha fa innaha qaribatal ahdi bi wiladatihi. Ya ke Asma'u, kar ki ba wa Fadima wannan labarin da na gaya miki, dan yanzu yanzu ta haife shi ba jimawa, in kika gaya mata kuma za a kashe shi, za ki sa mata damuwa, ki shiru da baki. Ranar suna, bayan sati ya kewayo, aka yanka wa Imamul Hussein rago. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da mahaifiyarsa, ihliki ra'asahu, ki masa aski, ki aske masa gashin kansa, wa tasaddiqi bi zinata sha'rihi fidda, ki bada azurfa gwargwadon nauyin gashin idan kin aski, kama fa'alti bi akil Hasan, kamar yadda kika aikata da ɗan uwansa Imamul Hassan lokacin da aka haife shi. Sannan Ummul Fadl, matar Sayyidina Abbas, mahaifiyar Fadl ibn Abbas, ta ce, Na shiga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai na same shi yana zaune, sai na ce da shi, ya Rasulallah, inni ra'aytul barihata hulman munkaran, jiya na yi mafarki mara daɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma huwa? Faɗe shi mu ji wani irin mafarki ne. Sai ta ce, ya Rasulallah, ba na son faɗa, fa innahu shadidun, mafarkin ya yi tsanani gaskiya. Sai annabi ya ce, wa ma huwa? Na ce ki faɗa ko ya yake, wani irin mafarki kika yi? Buɗar bakinta sai ta ce, ra'aitu ka anna qit'atan min jasadika qudi'at fa wudi'at fi hijri. Wallahi mafarki ne kamar an yanki tsokan naman jikinka an jeho cikin ɗaki na. Sai annabi alaihi salatu wasalam sai ce, khairar ra'aiti, alheri kika gani. Talidu mata gulaman yakunu fi hijriki, Fadima za ta haifi ɗa mai albarka, za a rene shi a ɗakin ki. Shikenan sai da Fadima sai ko ta haifi Imamul Hussein, sai ga shi a ɗakin ita Ummul Fadl. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tuna mata, ya ce, kin yi tunanin mafarkinki da kika yi? Sai ta ce, ƙwarai na tuna, amma har yanzu ban gano sauran ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita.
Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.